أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun ijaba. Wato idan ka yi addu'a, Allah Ubangiji zai dinga karɓa addu'anka da wuri. Kuma idan ya kasance kana yin wasu ayyuka da dama amma baka gani tasiri abun, baka samun hijaba, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin. Insha Allah za ka dawo duk abin da ka yi, ko ka yi na addu'a ko naka ne ko wani abu ne, insha Allah za ka dinga samun nasara da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke sha'awa karatun falaki, to ga dama ya samu, domin Mai Nasara School of Astrology za su diba sababbin ɗalibai waɗanda za su shiga ilimin falaki na farko. Kuma tsari karatun nasu ya kasance ana yin karatu ne daga ilimin falaki na farko zuwa ilimin falaki na shidda, wato from Astro 1 to Astro 6. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, tsakanin wannan lokutan da za a yi wannan karatun na, insha Allah za ka fahimta menene ilimin falaki, kuma da duk abin da ilimin falaki ya kumsa, kuma da amfani wannan ilimin da yardan Allah. Idan ka ga kana da sha'awa wannan karatun tare da mu, za ka iya tuntuɓa mu a kan wannan namba wayan mu, ko ka tura mana sako a kan WhatsApp namba ɗin mu don neman ƙarin bayani. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan karatun zai fara ne 17 ga watan April 2024, wato wannan watan da muke ciki kenan, wato ranar Laraba mai zuwa za fara karatu. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin kuma ya ba mu sa'a da nasara don darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun gyaɗa, amma ɗanyen gyaɗa, ɗanya wanda an riga an ɓare, ɓararre, amma ɗanyen gyaɗa shi ake samowa a dan same shi da dan yawa. Idan aka samu wannan ɗanyen gyaɗa, idan aka samu gyaɗa kamar irin gunguni shidan nan, kamar irin gunguni shida, idan aka samu, sai a samu ruwa, sai a samu ruwa kamar lita 10. Idan aka samu wannan ruwan, sai a zuba wannan gyaɗan da aka samowa, a zuba shi, a juye su a cikin wannan ruwan, sai ya kwana ya yini. Dare-dare wannan ruwan raba shi uku za a yi, amma ba za a cire gyaɗan daga ciki ba, kawai za a dinga tsiyaye ne a cikin wani roba ko wani kwano. Idan aka tsiyaye, za a raba shi uku ne. Idan aka tsiyaye iya wanda za a yi wanka da shi ɗin nan, sai ka je ka yi wanka da shi. Amma ba a so kowa ya ganka a lokacin da kake wannan wanka. Ba a so kowa ya ganka a yayin da kake wannan wankan. Haka za a yi a dare na farko. Misali yanzu aka ce wai yau Juma'a, yau Juma'a ka zuba wannan gyaɗan a cikin ruwa da safe, Sai ya wuni ya kwana. Gobe Asabar da daddare kenan. Gobe Asabar da daddare sai ka ɗan tsiyaye ruwan, ba duka ba, za ka raba shi uku, sai ka ɗan tsiyaye, sai ka je ka yi wanka da shi a gurin da ba wani mahalukin da zai ganka. Amma kar ka cire gyaɗan a ciki. Washe gari, wato washe gari sai ka ƙara tsiyaye da daddare kenan. Washe gari da daddare sai ka ƙara tsiyaye kashi na biyu, sai ka je ka ƙara yin wanka da shi gurin da ba wani mahaluki da zai ganka. A kwana na uku da daddare haka ma za ka yi. Insha Allah idan ka aikata haka, duk wani abin da yake hana ka samu ijaba, Allah Ubangiji zai raba ka da shi da yardan Allah. Wannan sirrin da kuke ganin nan sirri ne mujarrabin. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abun da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp namba ɗin mu. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya amsa mana dukkanin addu'o'in mu, ya biya mana bukatun mu dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.